Sahihancin wannan hadisi. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ke cewa idan wuta ta tashi to ku rinka yin kabbara, domin ita kabbara din suna kwantar da wuta. Menene ingancin wannan hadisi? Wannan hadisi ne da yake tabbata daga Annabi ba. In wuta ta tashi nemi wuta ta ta nemi ruwa ta kashe, ba wai kai kabbara ba, kai kabbara ka sake ka guda gidanka ya ƙone, ya nemi ruwa ka kashe kayansa. Wannan hadisi ne bai. Mai tambaya na biyu ya ce idan mutum ya tafiya sai ya zo gari bai san mutane ba, bai san mutanen garin ba, sai ya ga ana yin sunnar jami'i, zai iya bin ko kuma sai ya bi ko ina Ahlus sunna. Idan ka zo gari duk inda ka samu ɗan uwanka musulmi za su sallar jami'i waɗanda ba su zo ba, dole ka bi sallah. Ba ka bincike cewa shin su Ahlus sunna ne ko ɗan bid'a ne. Wannan binciken na da shi ne bid'a dan kai. Yayin da kai bincike ko ne ya ce ka zama ɗan bid'a, ɗan bid'a. Za ka bi su ne har sai in wani abu ya bayyana gare ka na kuskure kafin ka daina. Ka'idar mai tambaya na gaba kuma na cewa shin za a iya kiran sallah ko babu alwala? Kiran sallah sanarwa ne, ana iya yin ko da babu alwala. Domin kiran sallah ya ƙunshi ciki. Annabi ko yana yin zikiri cikin kowane hali kamar da hadisi ba ya nuna cikin Bukhari. Hatta karatun Qur'ani annabi na yi ba tare da sarki ba. Dan saboda haka kuma karatun Qur'ani ya fi kiran sallah muhimmanci ta fuskar kalmomin darajar su ba ɗaya ba ne ba. An fahimta ko? Da haka mai kiran sallah zai iya ko da ba shi da alwala. Yaya matsayin mutumin da yana azumi sai yi tunanin mace kuma har ya kasance mazi ya fita daga cikin sa, azumin sa yana nan ba abin da ya same ko mani ya fita daga jikin mutum, azumin sa na nan ba abin da ya same. Ku gane abin da karya azumi abin sai abu kan abu da faruwa sannan a ƙarshe ya kuma ba. Dukkan mutumin da ya ci abinci ko sha abin sha da gangan ko ya sadu da mace da gangan, azumin sa ya riga ya kai. Saduwa da mutum nan ko da bai fitar da mace ba, matuƙar gaban sa ya shiga cikin gaban, azumi ya riga ya lalace. Kun gane ko? Amma haka kawai mani ya fito ko mace ya fito, waɗannan ba sa cikin abin da ke warware. Ku duba asarar sahaba da tabi'in wanda Imam Bukhari ya kawo cikin kitabul siyam. Za ku wannan zance mafi inganci cikin zantukan malamai. A matsayin azumin mutumin da yake yin azumi baya yin sallah. Mutumin da baya sallah an yi saɓani a kansa, waɗansu sun ce ya kafirta, waɗansu sun ce bai kafirta. Kaga da ai saɓani a kansa ba galba yi sai me ne ka sa idan sallah ba? Abin da ya rage tsakanin musulmi da kafiri shi ne da zarar ka daina sallah ba wani abin da ya rage maka kuma za ka yi wani zai yi. Farkon abin za a fara bincika gobe kiyama kamar da hadisin annabi ya tabbata shi ne sallah. In ta tabbata sauran al'amura a duba to in ba ta tabbata ba komai ya yi. Inda a cikin da ka zo duniya har ka mutu azumi kake ba ka yin sallah kai. Allah ya tsare.